Allah ya saka da alheri. Wato idan muka duba qad nara taqalluba wajhika fis samai falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha, abubuwa guda biyu. Wato yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato saninsa da Allah da ladabinsa ga Ubangiji, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai furta taqallub, kaga manufa ba kura ma ido yake ba, manufa kamar ka iya cewa ya kalla ya sauke, kamar irin abin kana so Ubangiji ka san abin da yake cikin zuciyata, ban faɗa ba, amma saninka da abin da yake cikin zuciyata ya Ubangiji, ni dai ina son abu kaza zai faru. To da Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya tashi yi masa saboda wannan ladabin da ya yi da bai ambata ba. To kaga akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, sai aka ce ba ce mar falan walli annaka qiblatan tuhibbuha ko tahwaha ba, a'a tardaha. Saboda haka, saboda Ubangiji ya san abin da manzon Allah ya fi so shine zaɓin Allah. Saboda haka idan Ubangiji ya zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shikenan. Saboda haka tardaha, wanda zaka yadda zaka aminta. Tunda a can baya ba a gaya misali wato manzon Allah sallallahu alaihi bai bayyana ba, amma Ubangiji ya san wanda zai gamsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana daga cikin abin da zai zamanto ɗaya daga cikin warafa ana laka dhikrak. Saboda har wanda ba musulmi ba idan ya san labarin musulmi to ya san Ka'aba, ya san garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manufa kamar ambatan manzon Allah ba zai gushe ba, tunda dole za a fuskanci can. Da a ce wani waje ake fuskanta sai ma amanta da garin manzon Allah, to amma babu yanda za a yi amanta da inda wahayi ya fara da kuma har inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fako. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala idan mutum ya bar mar abu, ya zamanto bai ta'allaka da shi ba, ya zamanto ya ta'allaka da Allah, to sai Ubangiji ya yi mar abin da ya zamanto zai faranta masa rai.